Bakin shi duk gumi. Kallo ɗaya ta mishi ta ɗauke kanta da sauri ta zo za ta wuce cike da iskanci mara ya har Bobi ɗin rowan shi zaki min ni da abuna sadaki na biya fa. Wani kalar fuske hannunta ta yi da mugun gudu ta wuce ta fita daga kicin ɗin jin maganar banzan da ya mata da ya sa tsigar jikinta ya tashi. Wallahi Mahir bai da kunya ko kaɗan. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 21. Yau kwana 5 kenan da faruwar faɗan tun da Yasmin ta sa ƙafa ta shigo ɗakin nan bata ƙara fita ba daidai da bakin ƙofar ɗakin. Duk da baba na makaho shi yake shigowa ɗakin ya kawo mata abinci da abubuwa da irin na tsofaffi. Ta daina tunani dan ya zame mata kamar wani kakanta, abokinta, babanta, komai nata. Kana kuma yana mata wa'azi, yana nuna mata fa'idojin yafiya da sauransu. A kwana 5 ɗin nan ta koyi abubuwa da yawa a wajen baba, wallahi dangane da zaman duniya, iya zama da mutane, hikima da dabarun rayuwa. Misalin ƙarfe 8 tana zaune ga abincin da baba ya kawo mata a tire. Ta sa tana kallo bata ci ba. Sa wani lokacin idan ya kawo mata abinci zama yake yi har sai ta ci kafin ya tashi ya fita. Yanzu ma abokin shi Malam Sani ne ya zo, shi yasa ya wuce ya sauka. Marita tana da sauri ta kai hannunta ta share hawayenta da ya zubo mata. So take ta ma daina tunanin shi amma ta kasa, har yau jikinta kamshin shi yake. Ganin tunani ya mata yawa ga baba baya nan. Normally idan ya kawo mata breakfast haka za su yi ta hira har azahar kafin ya fita zuwa masallaci. Ta tashi zo ta ma baba girki don ya ci. Ta buɗe ƙofar ta fito. Ta buɗe akwatinta don ta ɗauki kaya. Wani irin red flower ta gani da fefa a jiki. Ta ciro ta saka fitted gown na lace. Taje kanta ta yi ta yi fakin ta ɗauki wani babban mayafi haka ta yafa shi. Bayan ta feffesa turare ta saka slipper ta sako da tray ɗin a hankali ta buɗe ƙofa ta fito. Babu kowa a falo, hakan yasa ta shiga sakowa ƙasa. Kicin ta wuce ta ajiye komai sannan ta shiga store ta ɗebo shinkafa ta buɗe fridge ta cicciro abin da za ta ciro. Ta da sanwa kafin ta shiga kicin ɗin ebo Irish. Fitowa ta yi ta tsaya gaban ta ya wani kalar faɗuwa, don haka nan ta ji ƙamshin turaren Mahir a kicin ɗin. Da wani kalar sauri ta shiga kalle-kallen kicin ɗin bata ga kowa ba kafin idanunta su sauka kan wasu irin roses da ke gaban gas ɗin da take girki. Da wani iPhone 14 Pro Max sabuwa dal da aka yi wrapping ɗinta an ajiye ta a nan kusa da ita. Kusan minti 2 take kallon roses ɗin dan sun yi mata kyau sosai kafin a hankali ta ajiye basket ɗin Irish ɗin da ta fito da shi kan durowar kicin ɗin ta tako a wani kalar hankali ta zo gaban gas ɗin tana kallon roses ɗin. Wani ɗan note ne ta gani akan wayar kaɗan ta kalla an rubuta MM. MM kawai aka rubuta a jiki. A hankali ta kai hannunta ta ɗauki note ɗin tana kallo. MM ɗin da aka rubuta da sample ɗin zuciya kafin ta ɗago kanta ta kalli wayan. Hannu ta sa ta ɗauki wayan kawai ta ji muryar Mahir ya ce sorry Fatima. Wani kalar yau ta ji bata san lokacin da ta rantsa idanunta ba, wayan na riƙe a hannunta. A wani kalar hankali da taushin murya da ke ratsa zuciya yake cewa sorry, ki yi haƙuri Fatima. Wannan karin da sauri ta sa hannunta ta danna screen ɗin ganin kira ne ta katse kiran da sauri ta ajiye wayan tare da tsugunnawa a wajen ta kankame jikinta. Me yasa kake bani haƙuri? Baka san ina zaune a gidan nan ba ne saboda baba. Ta kai kusan minti 5 a haka jin kamar abun da ta saka a wuta na neman ƙonewa yasa ta tashi da sauri ta share fuskanta. Ta tura duka flowers ɗin da ƙamshin su ke shigar mata hanci ta ci gaba da girkin da ba tare da ta ƙara kallon su ba. Ta gama girkin ta fito dining da shi ta jera daidai baba na shigowa gidan. Jin ƙamshin abinci yasa ya ce me aka dafa ma baba? Abinci na ma baba na da yawa da yawa. Sai magana tana komawa kicin ɗin ta ƙarasa fito da komai na abincin. Sannan ta sake komawa da ɗauko lemo a fridge. Daidai baba ya zo dining ɗin da kanshi. Zama yayi ta shiga zuba masa tana murmushi ta ce baba na baka cokali. Da sauri baba ya ce ba ni ruwa a roba na wanke hannuna, ni na fi ganewa cin abinci da hannu. Murmushi ta yi ta koma kicin ɗin ta fito da ruwa da roba da kanta ta kama hannun baba ta wanke shi. Ta ce baba da kaina na wanke maka hannu gashi nan ka buɗe ka ci. Daidai na aka buɗe ƙofar falon aka shigo. Hamad da bai duk da bata ɗago kanta ba. Amma yadda ta tsaya cak ta dakatar da hannun shi da take wankewa cikin roba. Duk da bata ɗago ba ƙamshin turaren shi kawai ta ji yasa ta gane shi ne ya shigo. Shi ma Mahir cak ya tsaya daga ƙofa yana kallon ta. Gani yayi ta rame. Ta yi wani mugun kyau kwana 5 da bai sa ta ido ba, ga idanunta har yanzu ba su dawo daidai ba saboda kukan da ta sha. Da idanun Ahmad ya ma alamun ya je dining ɗin shi yasa Ahmad ya ce sister in law wannan kamshi haka ai sai ya karya mana azumi idan mutum yana yi. Firgigit Yasmin ta dawo daidai saboda murya Ahmad da ta ji ta karasa wanke baba hannu a hankali ta ce baba ci abincin bari na kai roba kicin. Ta juya da sauri ta koma kicin, hakan yasa Mahir da Ahmad suka karaso dining ɗin. Baba ma ya haɗe rai dan fushin ya ma shafi Ahmad yanzu. Da gangan Mahir ya je kusa da baba ya zauna ya ce baba ni a naka zan ci. Sanda baba ya ɗauka kamar zai make shi da sauri mai ya ce ya Ahmad zuba mana. Baba ya ce wallahi ba ku isa ba, babu wanda zai taɓa abincin nan sai ‘yata ta zo ta ɗibi nata. Ka ga min ƙartin banza sai ka ce ku ka dafa abincin. Yayi magana yana kwala mai Yasmin da ke kicin kira. Fatima daga kicin ɗin Yasmin da ta tsaya gaban ta na faɗuwa. Na'am baba. A hankali baba ya ce zo ki ɗibi abincinki. Sai da ta kai kusan minti 2 duk da babu abin da take sannan ta buɗe ƙofar kicin ɗin karaf suka da idanu da Mahir da ke mata wani irin kallo kamar zai cinye ta. Da wani kalar sauri ta ɗauke kanta gabanta na mugun faɗuwa.
Gashi ya ɗan rame kamar ba shi ba. Kasa takowa dining ɗin ta da sauri. Baba da ya ji motsin fitowar ta ya ce, "Fatima, ƙara so mana. Kada waɗannan yaran nawa marasa mutunci su ɗeba abinci. Idan kuma ba kya so su ci, wallahi babu mai cin abincin nan cikin su. Taho nan ki ɗiba abincin ki, kin ji?" Wani abu ta haɗiye murya can ƙasa ta ce "Tom", sannan ta fara tafiya kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Tun daga yatsun ƙafar ta Mahir ke kalla har zuwa kanta. Gani yadda yake zaune kusa da baba ya sa ta wuce za ta zagaya da sauri. Baba da ke bin takun nata ya ce, "Ina za ki? Zo nan ki ɗiba abincin ki. Akwai wanda ya isa ya hana ki ne? Ko kuma akwai wanda ya isa ya takura ki da ke da gidan mahaifinki?" Turo baki Ahmad yana kallon baba. A hankali Yasmin ta dawo ɗan nesa kaɗan ta tsaya da Mahir, ta kai hannunta za ta jawo. Ya tura mata filas ɗin zuwa gabanta yana kallon fuskarta. Haɗa ido suka yi, da sauri ta ɗauke kanta, ta sa hannu ta buɗe murfin kulan. Ɗago kanta ta yi da zummar ɗaukar cokali. Mahir ya miƙa mata yana mata wani kallo da ke kashe mata jiki. Duk da gabanta ya faɗi, haɗa rai ya ce ta miƙa hannu ta ɗauki ɗayan cokalin. Ta ɗiba abincin a plate ta mai da kulan ta rufe ta ajiye. Mahir ma ya ajiye cokalin da ya ɗauko mata. Juyawa Yasmin ta yi za ta tafi, da sauri baba ya ce, "Ina za ki? Zo ki zauna kusa da ni mu ci tare. Babu fa wanda ya sai ya takura miki a gidan babanki. Kai, tashi daga nan." Baba ya wani kalan tura Mahir, abin sai da ya so ya ba ma Yasmin dariya. Ta riƙe dariya. Mahir ya haɗe rai ya ce, "Amma baba, na riga kowa zama a nan fa." Baba ya ce, "Ni kuma na ce ba za ka zauna kusa da ni ba. ‘Yata ce za ta zauna." Ta wutsiyar ido ya kalli Yasmin. Ganin tana murmushi dan baba yana koran shi yasa ya ji sanya cikin ran shi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya. Tashi yana ƙunƙuni. Baba ya nuna ma Yasmin waje ya ce, "Taho ki zauna, kin ji?" Zuwa ta yi za ta zauna a hankali, dama abin da Mahir ke so kenan. Da gangan ya taho ya zauna a saitin kujerar da take kallonta. Faduwa gaban Yasmin ya ganin ya zauna saitin inda take, ta daure dai ta ɗauki cokalin. Tana ƙoƙarin fara cin abincin, Ahmad kuma ya shiga zuba musu abinci. Ya ce dan ya dawo ga lafiyayyen abinci ya ci. Cokalin abincin Yasmin ta kai baki, kamar daga sama ta ji kafan da ya cire takalmi ya ɗaura akan kafarta yana shafawa kamar bai san yana yi ba. "Ƙara min nama mana ya Ahmad, matana ce ta yi girkin nan." Tun yatsun kafan Mahir kan nata har wani sanyi ta ji a jikinta, da sauri ta janye kanta gefe ta kai abincin baki. A hankali dan ba za ta iya wani abu da zai sa yaya Ahmad ko baba wani ya gane ba, duk da a dining ɗin suke suna cin abinci. Kowa ya ce shi ta ma abinci oho, ta ja tsaki a zuciyarta. Karɓa abincin ya daga hannun Ahmad ya ɗan yi murmushi. Lamshe idanu ya yi da sauri yana missing abincinta sosai kamar ya shekara bai ci ba. Yana cin abincin amma duka hankalin shi na kanta, duk da yayi kamar bai san tana kusa da shi ba. A hankali take cin abincin so uncomfortable saboda yadda kamshin Mahir ke shiga hancinta, gashi ta ƙi kallon shi. Kamar daga sama ta ja hannun shi cikin cinyarta, wani kalar ƙwarewa ta yi da sauri Mahir ba tare da ya cire hannun shi daga kan cinyar nata ba. Ya ɗauki kofin ruwa ya kai mata baki yana "Sorry wife." Baba da ke kusa da ita ya ce, "Aisha, sannu Fatima, ga ruwa." Da sauri ta sa hannu ta karɓi ruwan baba ta kai baki ba tare da ta karɓi wanda Mahir ɗin ke bata ba. Ɗayan hannunta ta sauke ƙasa ta shiga tura hannun shi da ke kan cinyarta, amma ko gezo. Ya kafe ta da idanu so yake ta kalle shi ta. Ajiye kofin ruwan ta yi, baba ya ce, "Sannu kin ji." Gyaɗa ma baba kai ta yi, ta rasa yadda za ta yi kamar ta kurma ihu. Tana tura hannun shi amma ya ƙi cirewa. Ganin hakan kawai ya sa ta shiga yunƙurin tashi. Ganin tana yunƙurin tashi ya sa Mahir ya riga ta, hakan ya sa ta fasa tashi. Duk da bai wani ci abincin yadda yake so ba, bai damu ba, dukowa ya saitinta. Bai ji kunya Ahmad ba da ke zaune a wurin ya mata raɗa a kunne. Yana taɓa waya a wurin ya kai hannun shi ya ɗaura akan kafaɗarta. Ya kawo bakin shi ya manna a kunnenta. Wani kalar Yasmin ta ji ta sauke kanta da sauri ta kasa komai. Cikin wani mugun sexy voice Mahir ya ce, "I love you Fatima. I love you Fatima Ibrahim Mahir." Runtse idanu Yasmin ta yi da sauri kanta a ƙasa, har lokacin kunyar duniya ya gama kama ta. Cikin wani kalar salo da ke kashe mace Mahir ya ce, "I'm sorry, forgive me." Wani kalar sweet kiss ya saka mata mai ƙara a tsakiyar kunne. Yana da ɗan cizon gefen kunnen nata sannan ya miƙe tsaye ya wuce. Da sauri baba da ya ji tafiyar shi ya ce, "Ka gama cin abincin ne?" A hankali ya ce, "Na ƙoshi." Ya wuce ya fita daga ɗakin. Sai da Yasmin ta ji ya rufe ƙofa sannan ta iya buɗe idanunta a hankali ta kasa ɗago kanta. Wani kalan kunyan yaya Ahmad take ji duk da ta san bai ji abin da Mahir ya faɗa mata a kunne ba, amma har baba ma da baya kusa da su kunyar shi take ji. Abincin da ya bari ta kalla wani iri ta ji ganin bai ci sosai ba. Bayan ta san yadda yake cinye abinci ta da sauri ta ɗauke kanta ita ma ta tura abincin gabanta ta ce, "Baba, na ƙoshi." Da sauri baba ya ce, "To je abinki sama ki huta, Ahmad ya gyara wajen idan mun gama." Wucewa ta yi ta wuce sama ta buɗe ɗakin ta, wani irin rose ta gani an ajiye kan side drawer gaban gadon ɗakin ta, ga note a gefe. Bin ƙofar ta ta rufe ta ƙaraso cikin ɗakin a hankali ta zauna saman gadon tana kallon rose ɗin kafin ta saka hannunta ta ɗauka ɗaura kan cinyarta ta kai fuskanta sama abin tana shinshinawa. Ta saka hannu ta ɗauki takardar da rubutun ke kai wanda aka rubuta "Forgive Mahir." Shiru ta yi kafin kawai ta rungume fulawa a jikinta ta yi shiru. Tana jin kamar ta je ta rungume shi. Sake dawo mata komai yayi da sauri ta jefar da rose ɗin Tashi ta hau gado da sauri tare da juya baya ta ja bargo ta rufe abinta, babu abin da ke mata daɗi sai tuna maganganun da ya mata a kunne take. Yau kusan gabaki ɗaya baba baƙi ya ta yi, bai hira da ita ba kamar yadda ya saba. Tana zaune kan dadduma, da sauri ta tashi ta saka silifas ta fito ta buɗe ƙofa a hankali. Ta fara tafiya tana shakuwa ta sauko ƙasa, bata ga kowa a gidan ba. Kicin ta shiga ta buɗe ƙofa ta ciro gorar ruwa ta buɗe ta kai bakinta ta fara sha. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da Yasmin ke ci ta yi cikin wahalallen baccin da ya kwashe Yasmin a ƙasa ta jana ƙwanƙwasa ƙofar. Buɗe idanunta ta yi, jin ƙwanƙwasa ƙofa ya sa ta san ba Mahir ba ne. Tashi ta yi a hankali jikinta ba ƙarfi ta ja dogon hijabin ta har ƙasa ta saka, sannan ta zo wajen ƙofar ta buɗe ƙofa. Ahmad ta gani tsaye, a hankali ya ce, "Ina son magana da ke, biyo ni." Yana magana ya juya haka nan Yasmin ta ji gabanta ya faɗi, bata taɓa ganin ya Ahmad ya ci serious haka ba sai yau. Silibas ɗinta Yasmin ta saka ta buɗe ƙofar ta fito ta bi shi. Wani ɗaki da aka kulle da kwaɗo ta ga ya ciro key da ke haɗe da na mota da ke hannun shi ya buɗe ya ce, "Bismillah, shigo." Yana masa kai ta yi a hankali ta bi shi ta shiga ɗakin, ita ma ta mai da ƙofar ta rufe. Babu komai cikin ɗakin sai kujera da wasu durowa haka nan. Kujera ɗaya Ahmad ya nuna mata alamun ta zauna kafin ya wuce ya ja wani durowa ya ce, "Wannan abubuwan su ne kaɗai suka rage na mahaifiya da ya rage a nan ɗakin, ki zauna a kai." A hankali Yasmin ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun tana kallon shi don bata san me yasa ya tada ta cikin dare ba. Amma bai taɓa kiranta ba. Wasu hotuna guda uku Ahmad ya ciro daga durowa yana kallo, sannan ya juyo tare da miƙa ma Yasmin ya ce, "Ki kalli waɗannan hoton." Hannu Yasmin ta sa ta amshi hoton da yake bata ta kalla. Hoto ne tsawo iri na daɗin nan, dan daga yanayin yadda aka ɗauki hoton da yadda wajen yake zaka gane cewa na da ne. Wani mutum ta gani makaho da sanda a hannun shi wanda tana gani ta san baba ne. Ya dafa Ahmad yana yaro, sai wani yaro na daban wanda ba zai wuce sa'an su Nana ba ko kuma ta ce da kaɗan ya fi Nanan. Fuskar shi a ɗaure tamo kamar yana shirin dambe aka yi hoton, ga kayan jikin shi duk ya ragu. Har na Ahmad ma ya fi na jikin shi kyan gani. Sosai take kallon hoton wanda Mahir kawai take kallo a ciki ba wani ba. A natse Ahmad ya ce, "Duba sauran." Na biyun ta zaro ta kalla, Mahir ne shi kaɗai zaune a ƙasan gada. Ya wani ɗaura fuska tamo kamar wanda ke shirin dambe. Nan ma dai ba mutane, lokacin akalla zai kai shekara 7. Haka nan ma kayan jikin shi ya gagu, ga majina busasshe a hancin shi. Sai kuma hoto na ƙarshe da ta kalla wanda kamar ma Mahir bai san an yi hoton ba, yana ƙarƙashin wata bishiya shi kaɗai. Ya ɗora hannun shi akan fuskar shi yana kuka sosai. Da sauri ta ɗago kanta ta kalli Ahmad, ga mamakin ta hawaye ta gani akan idanun shi. Ahmad ya sa hannu da sauri ya share. Ahmad is a very emotional person, gashi da tausayi. A hankali Ahmad ya ce, "Yasmin, ina son ƙanina sosai. Duk wanda zai cutar min da shi ko ya wahalar min da shi, tsanar shi nake yi sosai wallahi. Da Allah kada ki cutar min da ƙanina ke ma." Ahmad ya yi magana wasu sabbin hawaye na zubo masa, da sauri ya share su ya kalli Yasmin a natse ya ce, "Na so Mahir shine zai baki tarihin shi da kanshi, amma na san ba zai taɓa iyawa ba dan ba shi da surutu, ba shi da magana ko kaɗan Mahir." Ahmad ya sake yin shiru kafin a hankali ya ce, "Ina so na baki labarin Mahir ne saboda ki sassauta kowane kalar hukunci kike so ki mai ko zai samu sauƙi ko kike so zaki masa." Ahmad ya sake yin shiru kafin a hankali ya ce, "Ban taɓa ganin yaron da ya taso cikin ƙofar rayuwa ba irin Mahir. Tsoro, damuwa, rashin kula, rashin gata, ba kamar Mahir. Duk da ni iyayena duka biyun makafi ne suka haife ni, duk da mahaifiyata ta rasu, amma na fi Mahir jin daɗin rayuwa nesa ba kusa ba." Ya sake yin shiru kafin a hankali ya ce, "Mahaifiyar Mahir criminal ce, 'yar fashi ce sosai. Shi karan kanshi bai san labarin ta ba, dan dai kawai 'yar fashi ce. Bayan an kama ta aka kai ta gidan bursin na Kirikiri female person da ke Lagos, sunanta Hafsatu. Mahaifin Mahir asalinsa sunansa Aliyu, yana gadin gidan ne. Yaya aka yi, yaya aka yi oho, rana ɗaya aka ga mahaifiyar da ciki a gidan yari. Matar da ta yi kusan shekara 2 a prison rana ɗaya aka ganta da ciki. Duk da ta so ta yi abortion ɗin cikin ta ɓarar da shi a gidan, amma babu halin yi saboda tsaro da binciken da ake yi a kanta. Na gano wanda ya mata ciki. Nan aka fara binciken wa ya mata ciki. Ai ko farar ɗaya ta faɗa ta ce Aliyu ne, dalilin da yasa kenan. Da cikinta ya tsufa aka sallamo ta daga gidan yaron. Ita kuma ta ci gaba da rainon cikinta da ba ta so, duk da ta so ta kashe ɗan cikinta ta hanyar ƙin shan magunguna da sauransu. A haka dai ta haifi Mahir a nan gidan yaron. Ba a taɓa raba ta da shi ba har shekara 1.5 tare da ita, duk da ba wai wani kula take da shi ba. Wani zubin ma idan yana kuka sai masu gadin gidansu mata sun zo sun daddanne ta sannan za ta ba shi nono da ƙarfi da yaji ya sha. Kafin wata 6 Mahir na cin komai, in ji mama, dan ita ke ba da labarin sa a area mu. A ƙarshe dai saboda Mahir da ta haifa gwamnati ta yafe mata laifin ta fito. Nan suka yi connecting da mahaifin shi, wato suka samu mahaɗa. Dan saboda shi ne aka yafe mata ta fito ta raini ɗanta da kyau. To haka nan ta yarda suka yi aure ya dawo da ita nan. A Abuja cikin can wani ƙauye a Maraba da Nyanya nan suka fara rayuwa. Shiru Ahmad ya yi kusan minti 2 kafin hankali ya ce, "Fatima, asalin ghetto side na Nyanya muka girma. Area ne na drug criminal waye waye ke zama. Tunda nake ban taɓa ganin iyayen da suka haifi yaro amma kamar ba su suka haife shi ba sai akan iyayen Mahir. Kallon shi suke a matsayin ƙaddarar su. Ba su so haihuwar shi ba, ba sa son haihuwa. To baban shi Agbero, mahaifiyar shi ma haka.
Ba sa ba shi abinci, ba sa masa wanka, ba sa masa wanki, ba su sa shi a makaranta ba, bai da takalmin ƙafa. Kusan mahaifiyar shi ta ma fi tsanar shi saboda gani take saboda shi ne ta kasa samun ci gaba da rayuwanta, ta kasa komawa harkarta da take. Gashi nan ta zauna ba ta da kuɗi kuma bata isa ta bar shi ba kada a sake maida ta gidan ba su. Sannan kullum mahaifin Mahir da ita bala'i suke, dambe da kokawa kamar 'yan dambe. Maƙota har sun gaji da shigowa ana raba su. A ta dalilin su sai da aka sa wa gidanmu gidan dambe. Za a kawo ki gidanmu idan kika ce gidan dambe ko daga ina kike. Duk da haya muke a gidan, Mahir na yaro sosai amma yaron ya taso cikin kunci saboda yadda maman shi da baban shi suke dambe har ƙofar gida. Wani zubin ma damben baban shi har riga yake cirewa a titi. Mahir tsoron iyayen shi ma yake kamar ya ga dodanni, kamar baya cikin su. Kuma idan zai yi kwana 2 baya cikin su ba su gan shi ba, ba za su taɓa neman shi ba. Kullum dare sai dai ya raba ya shiga ya kwanta kusa da ƙofa ya bacci a ƙasa. Sannan kusan kullum akan Mahir ƙarami suke juye dukkan wani tashin hankalin da suka ɗebo. Su ma yaron nan shegen duka shi yasa yake mutuwar tsoron su. Gashi yaron ya zo yana da baƙin zuciya da taurin kai. Mahir ya taso yana da wani irin taurin kai. Ko kin san me yasa Mahir ba shi da magana sosai, baya dariya kullum za ki ga fuskar shi a haɗe. Da sauri Yasmin ta girgiza kai ta ce a'a. Ya ce to kin san ya aka yi muka zama abokai ni da Mahir? Girgiza kai Yasmin ta yi. Hawaye suka fara faɗo mai daga idanuwa ya share da sauri ya ce maman shi ba ta bari ya magana da kowa a gidanmu da area mu. Idan suka fara faɗa suna dambe tsoro sai ya sa ya fito yana kuka yana neman inda zai ɓoye. Ya ɗaura hannuwan shi biyu haka a kunne. Hamad ya ɗaga hannayen shi yana nuna ma Yasmin yadda yake. Ya hau kuka sosai yana juye-juye da nema-neman inda zai samu ya ɓuya. Muna da wani babban keji na kajin mamanmu lokacin. Ahmad ya ɗan yi shiru kafin a hankali muryar shi na rawa sosai saboda tsaba yadda abin yake taɓa zuciyar shi ya ce kejin kajin nan nan Mahir ke zuwa ya shiga ya ɓoye tare da kaji ya toshe kunnen shi yana kuka sosai. Tun safe har dare ba ruwa ba abinci. Duk idan na je kai ma kajin mu abinci na gan shi yana kuka. Ya sa hannu a kan bakin shi yana kallo na alamun na shiru kada in nuna yana nan maman shi ta zo ta dake shi. Ragowar abincin mu da na kawo ma kaji zai karɓa ya hau ci yana kuka. Haka daga nan abinci na sai na ƙi ci na kawo mai ya ci ni ma na shigo kejin daga ni sai shi mu yi shiru mu ta wasa ya ɗaura kan shi akan kafaɗa ta ya bacci kamar baya bacci a gidansu. Yana munshari ya riƙe min hannu gam irin kamar kada na tafi na bar shi. Hannayen shi Ahmad ya ɗaga ya ɗaura kan idanun shi yana ɗan huci mai zafi saboda kuka. Ita ma Yasmin ɗin ta sa bayan hijabin ta kan idanunta kawai saboda kuka. Labarin na wani kalar sosa mata rai. Kusan minti 3 Ahmad ya yi a haka sannan ya zara hannayen shi ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce wata rana faɗa ya faɗa a gaban Mahir suka kunna wuta a ɗakin su wai sai dai su mutu dukkansu dan baban Mahir ya ce mata zai ƙara aure. Mahir ya gudu ya fita daga ɗakin yana toshe kunnen shi yana kuka. Ya shiga keji na kaji ya laɓe a ciki. Kamar yadda suka yi fata ɗakin nasu ya kama da wuta kafin ki ce mai wuta ya kama duka gidan ma. 'Yan gida aka fara fitowa waje kowa da gudu. Na dawo daga makarantar allo kenan da allo a hannuna na ga wuta ya kama gidanmu ga su baba duka a waje. Na ji ana cewa ya mutanen prison ɗin nan ne suka sa wuta wato iyayen Mahir. Da sauri na jujjuya ban ga Mahir ba a dandazon mutanen wajen nan duk da ana ihu ana kira na sai da na faɗa gidanmu da wuta ke ci. Da gudu na je wajen Mahir da ke ta tare cikin keji don na san nan ne wajen ɓuyan shi. Na goyo shi muka fito cikin ikon Allah ko wuta ɗaya bai taɓa mu ba daga ni har shi. Yasmin Hamid ya kira ta ya ce iyayen Mahir sun mutu kaf a unguwarmu da masallacinmu ana tambayar wanda zai ɗauki Mahir dan ba san yan uwansu ba, ba san asalin iyayen shi ba balle a kai Mahir amma kowa ya ƙi. Wai bai san irin tsiya yaron bai fito daga tsatso mai kyau ba yaron criminal da suka zaman gidan yari suka haife shi. Anguwarmu kakaf babu wanda bai san su da dambe ba. Babana bai da komai gashi lokacin mahaifiyata ba ta da lafiya. But amma yadda ya ga ina son Mahir har na shiga cikin wuta saboda shi ya ce shi zai ɗauki Mahir ya dawo ɗan shi daga yau. Baba ya haɗa mu gashi gidan da muke haya ya ƙone ya shiga nema mana wani gida da yan kuɗaɗen da muke da shi saboda ya ɗauki Mahir aka hana shi haya. Hakan ya sa muka koma ƙasan gada muka samu makwanci dan mama ba ta da lafiya sosai. Mahir da kike gani yau yadda mama na ke son shi shi baya son mutane. Murɗaɗɗen yaro ne tun yana yaro baya zama inda suke baya zama inda mutane suke ko a ƙasan gada haka zai je ya nemi wani lungu ko saƙo shi kaɗai ya ɓoye. Ni kaɗai ne komai na Mahir idan kina so ki ga murmushin shi sai yana tare da ni. Idan kina so ki ji muryar Mahir ki ma san yadda yake magana ki ji kalan maganar shi to sai yana tare da ni. Idan aka aike shi na dawo ban ga Mahir ba zuwa nake na duba maɓoyan shi a nan nake ganin shi. Zuwa ni ne maman shi ni ne baban shi ni ne kuma abokin shi ni ne kuma komai nashi a duniya. Wallahi ko da za a bashi ₦5 ko irin mutane sun ga yaro da yagaggun kaya haka su bashi abu ba zai taɓa ci ba sai ya gani sai na zo mun ci. Kullum muna kai baba bara dan mama na ta ciwo sosai kuɗaɗen mu sun ƙare tas. Ko da mun samu kuɗin kama gida asibiti ke cinyewa dan kansa gare ta na jini. Hakan yasa muka dage da bara dan ba mu da mai taimakon mu. Hasiyar zuciya ta sauke cikin kuka ta nuna kanta ta ce ban damu ba da ya ce in tsaya ya mun bayani ban saurare shi ba. Idanuna sun juye ban ji ban gani. Ya Ahmad matar nan ta cutar da shi dan ni ma ta cutar da ni. Yasmin ta fashe da kuka sosai. Yasmin ta fashe da kuka zuciyarta har nauyi yake mata saboda Tausayin Mahir da bala'in damuwa da kuma yadda take ji akan abubuwan da Ahmad ya gaya mata wanda ta mai har da marin shi da ta yi. Ɗan tsugunnawa Ahmad yayi a gaban ta ya ce, "Stop crying, please." Cikin kuka ta ce, "I can't. How do I make up for my mistake, ya Ahmad? Ya Ahmad, ka faɗa min please." Duka yafiya na da ya nema ya Ahmad. Ɗan murmushi Ahmad yayi ganin how much Yasmin ke son Mahir, ya ce, "Goge idanun ki to." Da ƙyar ta tsayar da dukan kukan da take yi, ta kai hannayenta ta goge idanunta tas. Ta kalli Ahmad da shi ma idanun shi sun yi ja saboda kukan da yayi. "Dukkanin ku ƙannena ne, daga ke har Ahmad. Yanzu ina so yau ki koma gidanki. Kada ki sake kwana a nan, amma before hakan kada ki koma haka sai ya zo ya baki haƙuri ya lallaɓa ki. Wanda I'm sure na san zai zo. I know kin haƙura har ranki, but ki ja aji, amma kar ki wahalar min da ƙanina." Ahmad ya ɗan harare ta yana murmushi ya ce, "Yanzu ki ɗan ja aji dan ya san yayi kuskure, amma kada ki nuna masa kin ji komai, kada ki nuna masa kin san komai a kansa, kada ki nuna masa na gaya miki komai. Ba zai ji daɗi ba idan ya san daga ni har baba wani ya gaya miki." Gyaɗa masa kai Yasmin ta yi a hankali, jikinta ya yi sanyi kamar ƙanƙara. Murmushi Ahmad ya ce, "Tashi ki je ki sallah, ni ma bari na je masallaci, na gode Fatima." Gyaɗa masa kai Yasmin ta miƙe tsaye a hankali ta wuce ɗakin ta, ta mai da ƙofa ta rufe. Ta wuce bayi, fashewa ce da kuka sosai, bata taɓa sanin ta so abu kamar yadda take jin tana son Mahir yau. Ji take kamar ta fita da gudu ta je ɓangaren su ta rungume shi ko za ta samu sassaucin abin da take ji. Tana so ta gan shi, tana so ta yi rayuwa da shi. Bata taɓa jin labari ko wani ganin wanda ya rayuwa irin ta Mahir a cikin danginta ba. A hankali ta ce, "Na yafe maka Mahir, na yafe maka. And ina son ka sosai, I promise ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Ba recording ba ko bidiyo naku matar nan ta kawo, ba zan taɓa yarda da ita ba. Komai naka daban ne, Yasmin na son ka, Fatima na son ka, matarka na son ka sosai. I love you, I love you Mahir ɗina." Da ƙyar ta lallashi kanta daga kukan da take yi don gudun kada wani abu ya samu zuciyarta. Ta fito daga ban ɗakin. Kuma me yake so sai ta masa, za ta nuna masa cewa tana matuƙar son shi kuma yana da wani chance a rayuwa da zai gyara rayuwar shi. Za ta nuna masa bambancin matan sunna da 'yar iskar matarsa. Wanka ta yi gabaki ɗaya ta fito daga bayin, sallah ta fara yi, ta yi karatun Alƙur'ani. Ta mamaye da addu'a sosai da kuma Allah ya ƙara raba shi da Hajiya da kuma Allah ya ƙara raba shi da duka wasu halayen shi. Ta gyara ɗakin ta. Ta shirya cikin wani jeans da wani crop top pink. Ita sai yanzu da ta buɗe akwatin ne ma ta gani, dan ta san ita kawai kwaso kaya sai ta zuba a cikin akwatin. Sai da ta yi mamakin yadda ta ga jeans da riga ya mata kyau a jiki, shape nata ya fito sosai. Kwalli ta zurara a idanunta, ta yi lafiyayyen makeup, ta sa wani pink lip. Ta gyara gashinta, ta yi fakin ta saka ribbon. Ta ɗauko wani black jallabiya ta saka, ta yafa gyalen shi a kanta, tana zuba wani kalar ƙamshi, ta saka slippers ta fito don ɗaura abinci. Saukowa ta shiga yi daga sama daidai ana buɗe ƙofar falo aka shigo. Ta kalli ƙofar, Mahir ne yana sanye da kayan motsa jiki a jikin shi, yana zufa dan daga jogging yake, Hamad biye da shi a baya. Haɗa idanu suka yi, da wani kalar sauri ta ɗauke kai, gabanta na faɗuwa. A hankali ta buɗe bakinta. Sunan Mahir za ta kira ta gaida shi. Sai ta wayance ta kalli Hamad ta ce, "Ya Hamad, ina wuni?" Sai ta wayance kaɗan, hakan ya sa murya can ƙasa ta ce, "Ya Hamad, ina kwana?" Murmushi Hamad ya ran shi ya ce, "Yasmin akwai gane karatu." Amma a zahiri ya ce, "Sannu, ina kwana Sister Illo." Ƙarasa sakowa ta ta wuce kicin, Mahir ya bi ta da kallo. Daga ga Ahmad ya haye sama ya ce, "Bari in watsa ruwa." Sai da Mahir ya ga Ahmad ya wuce sama sannan shi ma ya hanyar kicin ɗin, da sauri ya buɗe kicin ɗin ya shiga. Tare da mai da ƙofar ya rufe yana kallon Yasmin. Da ta ɗora abu a wuta dan kallon shi, duk da ta san shi ne ya shigo kicin ɗin. Takowa ya zuwa inda take tsaye yana bin ta kallo yadda ta yi wani irin kyau, har wani glowing take. Tana sheƙi irin na amare ɗin nan. A hankali ya ce, "Baki iya gaisuwa ba?" Ɗan dago manyan idanuwanta da suka sha kwalli ta zuba masa, sai da ya sauke ajiyar zuciya. Yana kallon ta, wani kalar so yake ya rungume ta. Tana so ta yi kuka, sai wani kalar juya ido ta ɓoye hawayenta da yake son ya zubo. Wani kalar juya idanun ta cike da tsiwa da kuma rangwada ta ce, "Ina kwana Mahir Hafi?" Ta tambaye shi a tsigale. Ta juya za ta wuce, fusgo ta yi ta faɗo jikin shi ta baya. Ya kawo hannun shi ta gaba samar ƙirjinta ya kama gamgam yana kallon fuskarta. Wani kalar juyo da ita ya sa ta a ƙirjin shi yana kallon fuskar ta. Kasa kallon shi Yasmin ta yi saboda yadda gabanta ke faɗuwa, ta sake shigewa jikin shi tana jin lafiyayyen ƙamshin da yake tashi jikin shi duk da yayi zufan kudu. Hannun shi yasa ya kama fuskar yana kallon leɓenta ya ce, "Kin san ba ke kaɗai bace a gidan nan kike sa irin waɗannan abubuwan ko?" Tura masa baki tai tana ƙara mana ƙirjinta kan nashi kamar bata san tana yi ba. Dan shagwaɓe ta ce, "To me ruwanka da ni? Zaman baba nake yi ai, ba naka ba." Takaici Mahir ya ji ya kama shi, ya tsani ya ji ta magana haka. Ɗaura goshin shi akan nata yana kallon ƙwayan idanunta kamar yadda take kallon shi. Kawai ya haɗa bakin shi da nata. Mutuwar tsaye kawai ta yi, tana ji tana gani ta sai shanye jan bakin nata. Sannan ya sake bakin ba tare da ya ce mata ƙala ba, ya juya ya fice daga kicin ɗin. Dan idan ya ƙara koda minti ɗaya ne a kicin ɗin nan zai iya mata abin da bata taɓa zato ba, bata yi tsammani ba, kuma gida ba su kaɗai ba. Yana kau da kanshi ne saboda baba, amma haƙurin shi ya zo iya wuya, ga cikin shi har ya fara ciwo. Ƙofar ɗakin baba ya kalla, ganin bai dawo ba yasa ya wuce sama da gudu. Ɗakin Yasmin ya buɗe ya shiga. Akwatin ta ya ɗauko daga zip ya buɗe duka kayan da ya tattara hijabi. Ya shiga bayi, pant ɗinta da ta wanke da soson wanka har da brush ya kwashe. Ya haɗa su duka a cikin akwatin ya sauko ƙasa.
Babu kowa a falo ya wuce ya fita yana murmushi. Dan komai bai kawo ta ɓangaren su ba, ai dole su zo don ta ɗauki wani abu nata. Kuma in ta zo yayi alƙawarin ba za ta ƙara kwana a ɓangaren. Ta kai kusan minti 5 tsaya inda ya bar ta a gaban gas ɗin, ta ɗaura yatsunta saman lip ɗinta. Ta yi shiru tana feeling lip ɗinta da bakin shi duka akan nata. As if he is there a tsaye yana kissing nata still. Wani kalan ajiyar zuciya ta sauke, ta juya da sauri ta kalli gas ɗin. Ganin kamar ruwan girkin nata yana tafasa, da ƙyar ta iya ɗaga kafanta dan ji ta yi ba ta da ƙarfi, ta ƙarasa gaban gas ɗin ta ci gaba da girki. Nan da nan ta gama haɗa breakfast ɗin ta fito da shi, daidai baba na shigowa daga masallaci ya ce, "Ɗiyata ta sauko." Murmushi Yasmin ta ce, "Ina kwana, babana?" Murmushi baba ya ce, "Lafiya lau. Kin tashi lafiya?" Abincin shi Yasmin ta zuba masa za ta wuce sama ya ce, "Zauna mana ke ma ki ci." Bata yi musu ba, zama ta suka yi na baba ya ce, "Je sama abinki ki huta, kada ki ƙara yin komai. Zan ɗan fita ni da Malam Sani za mu je ta'aziyar wani abokinmu da ya rasu, sai an jima zan dawo." A hankali ta ce, "Allah ji kanshi baba, sai ka dawo." Murmushi baba ya ce, "Amin amin. To shikenan, ki zaman ki a ɗaki fa, dan ban son yaron can ya takura maki. Na riga na masa iyaka da sama, bai isa ya zo ba, dan haka kada ki damu kin ji." Yana masa kai Yasmin ta tana murmushi sosai ganin yadda baba ke son ta. Ya wuce, ita kuma ta wuce sama tana tafiya a hankali har zuwa ɗakin ta. A bayan ta cire ta aje kan gado, ta shiga cire kayan jikinta, so take ta ƙara watsa ruwa ta yi wani gayin. Da Allah Allah take mari ya zo ya ƙara lallaɓa ta su tafi ɓangaren su tare. Ta cire kayan ta yi gaban bayi. Ta yi gaban bayi za ta ɗauki tawul, ta ga wayan babu tawul a ɗakin. Da sauri ta buɗe ƙofar bayin ta shiga. Hatta brush nata babu, sabulun wankan ta babu, har pant nata da ta wanke da safen nan baya nan. Zaro idanu ta dawo ɗakin tana bin ko ina da kallo, ganin bata ga komai nata ba, har kayan shafanta da ke gaban mirror su ma babu. Da sauri ta yi wajen sif ta buɗe, babu akwatinta. Da farko she was confused kafin a zuciyarta ta ce Mahir ne. Dan murmushi ta yi ta zo ta gaban gadon, kayan nata ta kwasa ta saka. Dan dama tana buƙatar ganin shi sosai, dama take so da koma ɓangaren nasu. Yanzu da ya bata dalilin da zai kai ta, ba za ta ɓata lokaci ba, dole ta je yanzu nan. Buɗe ƙofa ta yi ta fito ta sauka ƙasa, babu kowa, da alama baba baya nan. Har ta ƙara sakowa ƙofar falon ta buɗe ta fito ta wuce side nasu. Gaban ƙofar ta tsaya, gaban ta yana faɗuwa, tana fargaban idan ya kama ta irin abu da zai mata shi. Da har cikin ranta abin ran yana tsorata ta. Ba wai bata so ya mata ba, kuma ba wai bata jin wani abu ba ne. Ba ta dai manta wahalar da ta sha ba ne a hannun shi. A hankali ta ɗaura hannunta kan handle ɗin ƙofar, abin na mata kamar mai tafiya zuwa wani duniyar daban, yau za ta dawo garin su. Mai da handle ɗin ta yi, ƙofar ya buɗe, wani kalar ƙamshi ya daki hancinta. Kenan ya gyara mata gidan, ya kunna turaren wuta da kanshi, don har yanzu da ragowar hayaƙi kaɗan, ko ina na shining yana ƙamshi sosai. A zaune Mahir yake akan kujera, daga shi sai wani ɗan tirikwata black, hannun shi riƙe da ƙaramin kofi na kofi yana kurɓa. Ga TV a kunne yana kallo. Jin abu da ƙofa ya sa ya juyo da kanshi, haɗa idanu yayi da Yasmin da ke tsaye bakin ƙofa, ita ma tana kallon shi. Kamar yau ne rana ta farko da ta fara ganin shi. Faduwa gaban Yasmin yayi sosai dan ganin irin kallon da Mahir yake mata, irin kallon na yau idan na kama ki mai kwatar ki a hannuna sai Allah. Sosai Mahir ya bi ta da kallo har wani sanyi ya ji a ran shi. Amma ya daure da ƙyar ya haɗiye farin cikin shi. Haka nan kuma Yasmin ji tai tana tsoron shiga ɗakin. Ta Allah kaɗai ya san me zai mata idan yau ya kama ta a gidan nan, daga shi sai ita. Daurewa ta ta sa ƙafa a hankali ta shigo tare da mai da ƙofar ta rufe. Ko kallon inda yake bate ba, ta wuce ta hau sama abinta. Binta Mahir ya da kallo dan gani yadda ta ƙara cikowa ta ƙara yin kyau, ba kamar yadda aka kawo ta gidan nan ba. Dan har da ƙafafuwan shi ya da sauri. Sai da ya ji ta buɗe ƙofar ɗakin da ta shiga ciki ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ya tashi da sauri ya zo wajen ƙofar ya kulle da key. Ya zara key ɗin ya saka a aljihun gajeren wandon shi, ya koma dogon kujerar ya zauna a kai. Ya ɗauki kofi ɗin shi ya ci gaba da sha da kyau don ya ƙara samun energy, ran shi fes. Ganin Yasmin ta shigo tarkon da ya ɗana mata. To shin koya za ta kasance? Shin Yasmin za ta zauna ne ko kuma za ta gudu? Ba da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ice ta kuli mata baby nake cewa sai an jima.